Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. To fa, abin mamaki, abin mamaki ‘yan uwa, an ƙara tona asirin yacca wasu yara matasa da sunan malamai na Izala suke ci gaba da shirya wasu makirci da ƙarairayi da ƙage don su ɓata shehunan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Insha Allahu ‘yan uwa, a yanzu za ku ga yacca aka tona wannan asiri, inda wa'annan matasa suka dage wasu sai sun ɓata 'yan ɗariƙa, sun nuna duniya cewa ɗariƙa ba gaskiya ba ce ba, hasali ma malaman ɗariƙa mushrikai ne, kafirai ne da sauransu. Kuma ikon Allah, ta hanyar ƙarya da ƙage duk za su nuna irin wannan abu. Yaran nan matasan malaman Izala, wato su Bashir Argungu, Alkanawi, Ahmad Talba da ake kiransa Al'ilmu Zinatul Fata, da wani yaro da ake kiransa da suna Anas, sun zo sun ci gaba da irin wa'annan abubuwa. Amma Allah ya yarda za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, ku sha mamaki.
A raddi zuwa ga wani soko sososo jahilin yaro maƙaryaci wanda yake garin Argungu, wanda ya shahara a social media da yi ma Shehu Ibrahim ƙarya, wanda tun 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 ne mai ɓarota na sha bayyana ƙaryan shi da jahilcin shi game da abubuwan da yake ɗaukowa a cikin littattafan mu ya karanta, da shi da ɗan uwansa Ahmad Al-Ilmu Zaitul Fata, waɗanda ƴan uwa muna sanar da ku ku sani, wallahi al'azim, duk abin da kuka ji ba Wahabiyawa sun ɗauko a cikin littafin mu na sufaye sun karanta muku, sun fassara muku, wallahi ba daidai suke fassarawa ba. Son zuciya ne kawai suke ɗaukowa su fassara. Kuma mu muna nan daidai da su ne, kuma muna jiran su. Duk abin da za su ɗauko cikin littattafan mu su karanta su fassara da jahilci da son zuciya, wallahi mu za mu zo za mu muku bayani ko mu gaya muku yadda abin yake. Su irin su fa irin su ne wanda Allah ke faɗa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, masu canza kalma, ga inda Allah ya ajiye ta sai su canza ta, su canza mata fassara. Irin su ne fa allazina yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, dan ƙungiyar Izala ta ba su kuɗi, dan a nuna su a ɗaga su, su rinka siyar da ayoyin Allah da ƴan kuɗi ƴan kaɗan. Nan fa a garinmu akwai wani ɗan Izala da ake kira Sunusi Khalil. Sunusi Khalil fa saboda tsabagen son duniya da abin duniya, lokacin takarar Buhari, lokacin ana CPC, haka fa saboda ya samu abin duniya fa, bayan manzon Allah ya ce man fassara al-Qur'ana bi ra'ayihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sunusi Khalil ɗan Izala ne a garin Kaduna. Annabi ya ce duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa ya nemi kujeran zamansa a wuta. Amma haka wannan ɗan Izala Sunusi Khalil a nan garin Kaduna ya zo ya karanta nun wal qalami wa ma yasturuna, sai ya ce ai alƙalamin Buhari ake nufi saboda siyasa. To su Wahabiyawa dan dai abin duniya, dan su ma Allah ƙarya, wallahi su ba wani abu ba ne a wurin su. Su Wahabiyawa dan ƙungiyar su tai sama, ta wasu tai ƙasa, dan su ma annabi ƙarya ba wani abu ba ne a wurin su. To mutanen da suke ma Allah ƙarya, su ma annabi ƙarya, dan sun ma Shehu Ibrahim ƙarya, ai ba abun mamaki ba ne. Ƴan uwa, bari in bakku da wannan maƙaryaci wanda in ba ku manta ba, a baya fa wannan maƙaryacin shine ya je ya ɗauko wannan littafin Asirul Akbar na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda ya zo ya karanta wannan baitin: sakirtu bi kamrin qabla, sakirtu bi kamrin in hamamtu bi shurbihi, sakirtu iltizazan minka fi farɗiɗi bihi, balis sakaru qabla al-kauni wal karmu lam takun wa ma thamma ghairul kamri waika bi shurbihi. Yazo ya fassara ya ce wai Shehu Ibrahim ya sha giya. Kun san wannan maƙaryacin yaron daga Argungun shi ya zo yi wannan ƙaryan. Sannan na zo na fassara muku abin da wannan baitin yake nufi da Shehu ya ce sakirtu bi kamrin, na yi maye da wani irin giya, in hamamtu bi shurbihi, duk sanda na zo zan sha giyan, kamun in sha giyan ma nake maye. Sakirtul tizazan, na yi maye saboda jin daɗi, minka, daga gare ka, wata giya, giyar soyayya ka ya Rasulallahi, fi farɗi, saboda yawaita ɗibihi, daɗin giyan. Balis sukur, ba haka ba, mayan nan na yi shi ne qablal kauni, tun kamun Alkaunu wal karmu, a lokacin giya ma lam takun, babu ita, lokacin babu giya irin wannan tashan. Wa ma thamma gairul kamri, a lokacin babu wata giya. Wai ka bishurbihi, kai ɗalibi na, in dai giya irin ta duniya ne, na hane ka kar ka sha giyar duniya, amma in giyar soyayyen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na baka dama, ina baka umarni ka sha wannan giyar. Zaka ji a cikin diwanin nan sai Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya kara masa yadda, ya ce in baka gane giyan ba, salamun ala muzinin li asrari baligi wa markazi alahil ala'il ilahi sawabigi, fa huwa durratul bayda'u awwal bayda'u awwalu hamidin wa ma'adinu tahqiqin wa awwalu damigi. Sai ka ji yana cewa kafa niftikaran an shugiftu bi hubbihi, ni ya ishe ni alfahari a ce an lulluɓe ni da soyayyar manzon Allah. Sai Shehu Ibrahim ya ce ka gane giyar da ake nufi a can ita ce sakirtu bi kamrin min widadi kasabigi, na yi maye da giyan nan da ta soyayya ka ya Rasulullahi, sabigi, mai daɗin haɗiyewa, mai sauƙin haɗiyewa. To da yake wannan yaron tataccen maƙaryaci ne, sai ya zo ya fassara a nan wai Shehu Ibrahim ya faɗa da bakinsa ya ce wai sakirtu bi kamrin in hamamtu bi shirbihi, wai Shehu Ibrahim ya ce ya sha giya. In ban da jahilci da wulakanci da iskanci irin na wannan sokon yaron, ta ina ne mutum zai aikata irtikab, zai aikata zunubi, kuma ya zo yana faɗa ma duniya? Eh, zai zo yana faɗa ma duniya. To saboda haka tuntunin ƙaryar shi ta tabbata. Amma yanzu bari in bar ku tare da shi ku ƙara jin wata ƙarya kuma in ƙara bashi ilimi. Jahili kawai. Tare da shi.
Kai muridi, za ka yadda a jingina wannan magana ga ubanka? Ubanka sakwatanci ne, ku yi hankuri, ba zagi ba ne mu a wurinmu. Za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Babanka ya shekara 50, 60, 70 ya bar duniya, sai a ce ai na yi shuhudin hakikarsa, saboda haka bai ma taɓa sallah ba har ya mutu. Wai amma saboda wai zalunci da rainin wayo, wai sai a koma gefe a ce wai mu ne makiya manzo Allah. Mu tsakaninmu da manzo Allah ba wasu da kawai direct abin da annabi ya shi muke, abin da annabi bai ba ma yin sa. Duk wanda ya saba manzo Allah barin sa muke yi, mu kama na manzon Allah. Amma wai a haka suka ce wai mu ne makiya manzon Allah, alhali ga shehunan su suna jingina manzon Allah kafirci. Don duk wanda aka ce bai taba sallah ba, me hukuncin sa? Eh, ku tuna kuma da waccan ƙazantar da ya faɗa a kansa cikin Fi Riyadit Tafsir, to sai ku haɗa da wannan. Eh, wala sama, bai taba azumi ba na Ramadan. Shi fa ya zo da Qur'ani, ya zo da azumin nan. To amma in mutum ya wannan tajallin zai iya faɗa haka. Eh, to shi wancan da ya faɗi wannan magana a wannan garin, ai cikin wannan halara yake, yana cikin halara. Eh, shi yasa lokacin da ya wannan magana akwai wani tsoho kuma ɗan ɗariƙa ne a yankin mu, sai na kawo masa wannan magana, sai ce eh to wannan laifinsa kawai ya fito ya faɗa, amma wannan akwai shi fi kalamin sufiya, amma dai a shari'a wannan kafirci ne, hukuncin sa hukuncin kisa. Domin abin da sun ka ce wa man shahida al-haqiqata falyasunha wa illa sawfa yuqtalu bisinani ka hallajil mahabbati iz tabaddat.
To zaman kamun mu je a gaba, shin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da sufaye suna da wata lahaja ko bai tabbatar ba? Shin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da suna da irin wannan mutsalahatun nasu ko bai tabbatar ba? Tunda na gane kai jahili ne, littafin malaman ku baka karantawa. To ga Madarijus Salikin bai Madarijus Salikin nawa na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya nakalto cewa malamin ku Ibn Taymiyyah ya faɗa haka, ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa, ga ta nan a bayana. Ibn Taymiyyah yake cewa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye, ibaratun muhimmatun, akwai fassara wanda akwai abubuwan da in kaji suna ɗimautarwa, bal wa muhishatun ahayana, ba haka ba, maganganun sufaye suna rikirkitarwa wani lokaci. Sai ya ce lakin tahmilu wajhan sahiha, amma maganar sufaye takan ɗauka fuska ingantacciya. Sai ya ce faminal insafi, yana daga adalci, an tuhumala alal wajhi sahihi, in ka ji sufi yayi magana ka ɗauke ta a fuska mafi inganci. Kamar yadda Abubakar Gumi, malamin ku wanda ya kawo gubar ƙiyayya annabi Najeriya, Abubakar Gumi ya faɗa ya ce sufaye suna faɗa Ya faɗa ya ce sufaye suna cewa as-sufi gayatuhu wallah, shi sufi sai ya fassara cewa sufi kaiwa matuƙarsa shine Allah. Suna haɗuwa da Shehu Ɗahiru Bauchi, Shehu Ɗahiru Bauchi ce a'a Abubakar Gumi, wannan maganar mu ce, ka ban mu da fassara, ba kai za ka yi mana fassarar maganar mu ba. Abin da ake nufi da as-sufi gayatuhu wallah, sufi kaiwa matuƙar abin da zaka faɗa mai ya gamsu ya ji daɗi shine Allah. To kaga fassara ta yi gabas, shi kuma Abubakar Gumi ya yi yamma. To haka kuma kuke karan tsaye ku ɗauki littattafan mu da ɗan guntun larabcin ku. Na rantse da girman Allah, wannan littafin ba a gaban malami ka karance shi ba. In kuma a gaban malami ka karance shi, kai soko na Argungu, ka zo ka gaya mana malamin da ya karantar da kai wannan littafin. Kawai da jahilci sai ku yanke farkon magana, ba za ku ɗauko ta tun daga farko ba, sai ku da tsawon wuri wai don ku ɓata ɗariƙa. To Allah ya riga ya sani, kuma to muna nan muna tona muku asiri. Ƴan uwa, kun ji abin da wannan jahili yake faɗa, kun ji abin da jahilin nan ke faɗa akan wannan littafin. Gashi Asirul Akbar wa Nurul Abhar. Mun ji dai ƙaryar da ya ma Shehu shekarun baya, kwanakin baya, da ya ce Shehu ya furta da bakin shi wai yana shan giya. Na zo na warware wace giya Shehu yake nufi a nan. Kuma duk malamai sun san akwai kamrul mahabbati, akwai giya ta soyayya, giya ta soyayya, ba wai giya ta sha ba. Duk malamai sun san da wannan, ba wanda har Ibn Taymiyya ya san da wannan, har Ibn Qayyim Jawziya ya san da wannan. Idan mutum zai ce ya sha giya, sharibtu kamra mahabbati rasulillah ko sakirtu bi widadi rasulillah, na yi maye da ainihin soyayyen manzon Allah, ana faɗa. Amma da yake wannan jahili ne masu canza ma kalma daga ma'auninta. Yanzu kun ji abin da ya faɗa, ya ce wai Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan littafin Asirul Akbar wai cewa Annabi bai taɓa sallah ba, Annabi bai taɓa azumi ba, Annabi bai taɓa hajji ba, Annabi ba a haife shi ba, Annabi bai haihu ba. Duk ya karanta waɗannan abubuwan, amma bai karanto daga baya me ake nufi da haka ba. Bayan Shehu Ibrahim na magana akan hadaratu ne da martabobi, ya yi magana, in ka karanto bayanin tun daga baya zai baka abin da ake nufi. Kuma ko ba haka ba ma, jahilci yasa bai fahimci abin da ake nufi ba. Amma bari mu bar ku da bidiyon ku ƙara ji tukunna, sai in zo in muku bayani filla filla.
Lahu shamsul haqa'iqi bittadani. Suka ce duk wanda ya leko, duk muridin da ya leko, su wasu bayan, duk muridin da ya leko haƙiƙa kowace iri ce, to ya ɓoye ta, kar ya bayyana ta. Wa illa, in ko ya bayyana, saufa yuqtalu bisinani, za a kashe shi. Malam Shehu Sani Kafunga ya kawo wannan baiti a littafin sa Mir'atul Haqqi, shi ma an ce a Kano yake. To ka samu Mir'atul Haqqi, ya kawo wannan baiti. To ka gani, sai shi wancan tsohon sai ya ja min wannan baitin, sai ce ai ga abin da malaman suka faɗa. Sun haka laifinsa da ya ce zai taka wuyan, e to ai wannan laifi a faɗa gaban awam, saboda a shari'a wanda ke mukami na shari'a to bai faɗan wannan magana. Su bai cewa suka yi in ka ga haƙiƙa to ɓoye, kar ka bayyana. In ko ka bayyana, to hukuncin shari'a zai hau kanka. Wala hajja, kuma zai iya faɗa Annabi Muhammad bai yi hajji ba. Wala jahada, bai yi jihadi ba. Wala nakaha, bai yi aure ba. Wala walada, bai haihu ba. Wala wulida, kuma ba a haife shi ba. Duk zai iya faɗan wannan ga manzon Allah. Gaba ɗaya dai zai kore manzon Allah matsayin babu shi. Ila gairi zalika, Shehu Ibrahim ya ce zai iya ta faɗan wasu kalmomi min al-ibaratil mushkila, ka duba fa, na wasu ibarori masu
To alhamdulillah ƴan uwa, ina fata kun ji abin da wannan yaro ya karanto na son zuciya ko? Kun ji fassaran da yayi ko? A dunƙule, saboda wai ya ɓata Shehu Ibrahim. Eh? To bari ku ji, ku tabbatar da iyayensu ne da malamansu suke turo su, wai su burin su aƙidar su ta Izala, aƙidar ta Wahabiyanci, ita kawai suke so ta yi sama. Su a bi su, duk wanda baya cikin su ba akan addini yake ba, ba musulmi ba ne, mushriki ne. Abin da kawai Wahabiyanci ta dasa kenan. Yaya za su yi su ɗauko littattafan mu bacin Allah ya kawo lokacin social media?
Inda a ce ya ku ya ku ne a gaban almajiran da kuka tara kuke faɗa masa, sai ku batar da su, sai su yadda. Amma za ku yi ku saki a social media, sai mun tona muku asiri. Yan uwa, bari in tabbatar muku da ƙaryarsa. Ya ce Shehu Ibrahim, in ka duba shafi na 45, Asirul Akbar wa Nurul Abhar na Shehu Ibrahim Inyass, zaga inda Shehu Ibrahim ke magana akan hadaratu. Idan ka koma baya, akwai hadaratu alimul uquli, akwai malakutu alimul uquli, Shehu Ibrahim yayi magana akan ta. Akwai maqamul arwahi, rutubatul arwahi, Shehu Ibrahim yayi magana akan ta. Akwai martabatul misali, Shehu Ibrahim yayi magana akan ta. Akwai ainihin alkaunul jami'u, Shehu Ibrahim yayi magana akan ta. Akwai rutubatul khayali, Shehu Ibrahim yayi magana akan wannan. Akwai hadratul asma'i, Shehu Ibrahim yayi magana. Akwai alfi'ilul kulli, Shehu Ibrahim yayi magana. Azo aka zo martabatul jami'ati, Shehu Ibrahim yayi magana. To sai Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, sai ya zo yana magana akan martaba iza sahal muridu min al fana'i yushahidu hadarata wahdatul wujudi yara fi hal wujuda. Sai Shehu Ibrahim ya zo sai ya magana akan qid'atun barizatun min zati, qid'atun barizatun min zati ba'da ma kana la yushahidu illa iyaha. To a cikin wannan halaran ne Shehu Ibrahim ke yi magana, yana magana akan Annabi Muhammad ne, yana Annabi Muhammadin shi tun lokacin kamun a aiko shi zuwa ga wannan jiki namu, zuwa ga shi Annabi ne. Akan haka Shehu Ibrahim yake yi magana. Sai Shehu Ibrahim yake magana a lokacin yana Annabi ne, amma a lokacin tunda ba aiko shi ba, ba a farin sallah ba, ai bai sallah ba, bai yi azumi ba, bai zakka ba, bai haihu ba, ba a haife shi ba, ba a aiko shi ga cikin Qurayshawa, amma tun a wancan lokacin Annabi Muhammad yake annabi. Kun ji inda karatun yake? Bari in karanta muku ku ji. Kuma abin da zai tabbatar muku da cewa wa'innan mutanen ƙarya suke yi, Shehu Ibrahim ba yana nufin ainihin Annabi bai yi sallah ba ne, bai yi azumi kaza ba. Ai Shehu Ibrahim yayi magana akan Annabi Muhammad a cikin littafin da yayi magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine farkon masu bauta. Mu koma littafin, mu koma baya, ka koma shafi na 39. Jahili, jahili, ka koma, maha'incin ilimi, maha'incin addini, ka koma shafi na 39, zaka ji inda Shehu Ibrahim ya kawo wa qala man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Shehu Ibrahim na umarni da abu Annabi a cikin littafin yana tiyagi. Sanin Shehu Ibrahim ya kara da cewa wa qala ta'ala wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Shi dai Annabi Muhammad ba kowa ba ne, ma'aikin Allah ne. Shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ma'aikin Allah ne. Wa qala ta'ala wa aminu bima nuzila ala Muhammadin, ku yi imani da abin da aka sassabkan ma Annabi Muhammad, wa huwal haqqu, domin gaskiya ne. Qur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad gaskiya ne. Wa qala ta'ala, Shehu Ibrahim ya ƙara kawowa ya ce qul in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu ya Rasulullahi, in dai Allah yana da ɗa, in dai Allah yana da ɗa. Kaga Shehu Ibrahim ya kora cewa Allah ba shi da ɗa. Fa ana awwalul abidin, ni ne farkon masu bauta, ni ne farkon. To can da yake cewa wa ma salla wala bai sallah ba, wala sama, bai azumi ba. To gashi Ibrahim ya ce in Allah yana da ɗa, wa ana awwalul abidin, sai ya kawo ayar da take nuna Annabi Muhammad mai bautan Allah ne, shine farkon masu bauta. Kaga wannan tana kora waccan maganar da kake ƙoƙarin ka ce Shehu Ibrahim ya ce ai manzo Allah bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi aikin hajji ba, bai haihu ba. To gashi a nan kuma ya kawo wanda take tabbatar da cewa waccan abin da ake nufi daban, kai kuma inda ka fuskanta daban. Karatun yayi gabas, kai kuma kayi yamma dan san zuciya. Gashi sai Shehu Ibrahim ya kawo wannan ayan, wali in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ga ya musu in Allah na da ɗani ne farkon masu bauta. Ashe manzo Allah yayi bauta kenan. Ashe Shehu Ibrahim bai ce Annabi bai yi bauta ba a gaba. An fahimta ko? Wa qala wa rafa'ana laka zikraka, ya kawo wannan ayan, mun daga ambatanka ya Rasulullah. Wa qala wa yunzirul ladzina qalu takaza Allahu walada, kai wa'azi ga wanda suka ce Allah ya riƙe da. Ka gani, Shehu Ibrahim na gargaɗi, ya kawo wannan ayan da take gargaɗi wa ga wanda suka riƙe Allah, suka ce Allah na da ɗa, Allah ba shi da ɗa. Ya kawo wannan ayan, malahum bihi min ilmin wala li abain kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Masu cewa Allah na da ɗa, an fahimce ni ko? To wannan maganan ta yi girma a bakin su, ba komai suke faɗa ba illa maganan ƙarya. To kaga waɗannan ayoyi da Shehu Ibrahim ya kawo su suke nuna cewa wancan maganan da yake ana magana ne a cikin wata halara, halarar nan ko ba ta iyayenku bace. Ko Ibnu Taymiyyah shiga cikin wannan halarar sai ya zama ɗalibi, sai ya yi tambaya. Halara ce ta malaman sufaye, wanda da kuna da hankali ya ku Wahabiyawa ko da iyayenku, wallahi da ba ku cika sa baki a cikin maganin sufaye ba, saboda Ibnu Taymiyyah ya hana ku. Ibnu Taymiyyah ya ce muku wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun, maganganun sufaye akwai abubuwa masu ɗimotarwa.
Bal wa muhishatun ahyana, ba haka ba, suna rikirkitarwa yawan lokaci. Sai ce lakin tahmil wajhan sahiha, amma maganganun sufaye suna ɗaukan fuska ingantacce. Sai ya ce fa minal insafi, yana daga adalci in ka ji sufi yayi magana, an tuhumala alal wajhi sahihi, ka ɗauka fuska mafi inganci. Yan uwa, barin karanta muku da Shehu Ibrahim ya zo yana magana a cikin qid'atun barizatun min zati, wannan halaran. Sai Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa da, sai ce wal mushahidu fi hazal maqami, wanda ya kai yake gani a cikin wannan maqamin, iza ɗalaba Allah, idan ya zo yana neman Allah ma, la yajidu, ba zai samu ba, domin maqamin Annabi Muhammad ne, illa Rasulullah, sai Annabi Muhammadu. Wala yajidu sabilan ila wujudi siwahu, kuma ba zai samu hanyar da zai samu wani annabi ba. Duk inda ka shigo wannan halaran, ba abin da zaka gani sai Annabi Muhammadu. Faqama yazudun nasa anha, shi yasa yake karkatar da mutane, ma'ana yake narkar da mutane, bi sai faihi, da takobinsa. Wa qala, ya ce alala min sabilin ila ilahina, babu wata hanya da mutum zai iya zuwa nan. Wa hadhal maqamu, wannan maqamu, anna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala a wannan maqamin sai na Rasulullahi, tun kamun a aiko shi shigo cikin mu, ma aujada illa Muhammadan, ba a samar da kowa ba a wannan maqamin. A lokacin akwai annabi tuntuni, tun fil azal akwai manzon Allah, amma wannan maqamin ba a samar da kowa ba illa Muhammadan. Allah bai samar da kowa ba sai manzon Allah. Wa Muhammadin, a wannan makamin, tunda bai riga ya zo duniya ba, ma sallah, ai bai sallah ba, kuma ba a fallanta sallan ba a wannan makamin, saboda ba sai da ya zo ya je an so mana sallan ba. Wala sama, ai bai azumi ba, saboda bai zo duniya ba, ballantana a fallanta mai azumin, ballantana mu ma wala hajja, a wannan makamin lokacin manzon Allah bai aikin hajji ba. Wala jahada, bai yi jihadi ba. Wala nakaha, ai bai aure ba. Wala wulida, ai ba a haife shi ba. Wala walada lahu, shi ma ko ba shi da ɗa. Ila gairi zalika, daga wasu abubuwa irin wa'annan, min al ibaratil mushkilati, daga cikin fassarori, maganganu masu rikirkitarwa. Sai ce inda ulama'ir rasumi, a wurin malamai wanda suke na rasu. Wannan yare ne na sufanci, jahili. To kun ji ba abin da karatun ke nufi, amma sai ya zo kawai yake fassara shi. Ana magana a cikin wata halara ne fa, amma saboda jahilci da san zuciya sai ya zo wai yana fassara shi, wai Shehu Ibrahim ai ya ce babu, Shehu Ibrahim ai ya ce Allah bai haifa, Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah ma sallah kaddu, bai taba sallah ba, wala hajja, manzon Allah bai taba hajji ba, wala jahada, bai taba jihadi ba, wala nakaha, bai taba aure ba, wala wulida, ba a haife shi ba, wala walada lahu, shi bai haihu ba, ila gairi zalika min al ibarat al mushkila. Kawai sai ya zo ya fassara wannan saboda san zuciya, bayan ga karatun a baya. Ina fata wannan duk jahilcin da kuka yi, ni mai ɓaro sai na zo na warware duk jahilci. Ko muna nan muna ta baku aiki, Shehu na baku aiki. Eh, muna nan muna baku aiki, Shehu ya baku aiki, ku yi ta aikin Shehu, mu ma mu zo mu yi ta warware abubuwan da kuke cikin aikin Shehu, ku yi ta yi. Saboda haka yanzu dai ƴan uwa ai ba mahaukata ba ne. Yanzu sai a duba da fassaran shi da fassara ta, wacce ce take kan daidai? Da fassarar shi da fassara ta, wacce ce take kan daidai? Kuma kai ma mai sauraro, ka je ka duba littafin, ka ɗauko karatun tun daga baya, ba kai a gutsuro a kama fassarawa ba. Waye bai san jahilcin ka ba? Ɗan uwa, nan za mu dakata. Duk inda muka ga barna da iskanci irin na Wahabiya irin wa'annan, wallahi ba za mu ƙyale su ba. Yaro kawai ka je ka yi dan guntun karatun wanda akwai tattaunawan da muka yi da kai na Larabci, in na sawa mutane wallahi kwankora su ganka. Ka taba kira na kamin yaren Larabci, ka taba kirawa kamin yaren Larabci, eh, kamin yaren Larabci ka taba kira na, ka juya baki ka fara mu Larabci. Da muka fara na yi recording gyararrakin da suke ciki, kai ka san in na sa kunya zaka ji. Bari zan sa a social media, zan kunyata ka ne. Ba abin da kuka sani, ba abin da kuka sani, eh, ba abin da kuka sani. Saboda ga ƴan uwa, wannan ƙaryayyaki da suke watsawa, dan Allah ku kasance kun yaɗa wannan saƙo ya tafi ko ina, saboda suna ma Shehu Ibrahim ƙarya. Yanzu bidiyon wannan ɗan makɗa ɗin nasu yana ta yawo, ana ta ma Shehu Ibrahim ƙarya. To mu ta ya za mu gani a sukutu da dami shiru? Wallahi abu duk inda zai taɓa kimar Allah ko kimar manzon Allah ko kimar shehunan mu na gari, wallahi tallahi ba za mu yi shiru ba. Saboda haka ba abin da za ku yi mana, ƴan uwa, illa ku yi sharing, ku yi liking, ku yi comment na alkhairi, ku watsa shi ya isa. Masu hallakar da mutane Wahabiyawa, Allah ya tsamar da mutane. Yanzu wannan abubuwan da kuke ciki, mutane nawa ne wanda suke ƙetare, suke ƙasashen duniya, suke kiran mu, suke mana godiya akan cewa da mu ƴan ɗariƙa mun yi shiru, ba ma cewa komai, ana ta hallakar da su, amma yanzu sanadiyar mu sun gane gaskiya. Yanzu duk wanda ya saurari bidiyon wancan yaron, wallahi sai ya rikirkitar da mutane.
Amma duk wanda ya saurara nawa sai ya samu natsuwa. Sai ya samu natsuwa. Muna nan kuna yi muna kallo, kuma wallahi duk sanda kuka yi shirme sai mun zo mun faɗa wa mutane yadda karatun yake. Ƙarya ne kawai. Duk sanda za ga wannan yaron ya ɗauko abu ya faɗa, wallahi ƙarya kawai yake shiryawa. Maha'incin addini ne kwata-kwata, babu la insafa lahu, ba shi da adalci. Kwata-kwata ba shi da adalci. Maha'incin addini ne lamba guda. Wannan yaron shi burin shi ya zai ɓata shehu. Kuma duk tsiya ya dangwala wani abu, malaman shi ma sun dangwala wani abu a cikin ɗariƙa. Ɗan guntun karatun da yake tunƙawo da shi ya ɗan yi a zaure, a wurin malaman ɗariƙa yayi. A wurin malaman ɗariƙa yayi. Eh? Wanda mahaifin shi ɗan ɗariƙa ne, amma ya zo yana kafirta ƴan ɗariƙa. Yan nan za mu dakata, Allah ya ba mu lada.
To ‘yan uwa, ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya fito ya ƙara bayyana wa duniya, ya tona asirin ɗaya daga cikin wa'annan matasan malamai na Izala a game da maganganun da yake na ƙarya da fassarar gatari, wai lallai su fa sun dage sai sun ɓata shehunan ɗariƙar Tijjaniya da kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, kuma wai ta hanyar ƙarya da ƙage da fassarar gatari. To idan to gaskiya ƙarya ƙari, ta yaya don Allah za ka zo ka ce za ka rushe mutane da yin ƙarya da ƙage? A wannan ba zai yiwu ba. Kuma kai littafi da ba littafin gidanku ba, ka bar masu littafi su bai wa mutane bayanin gidansu. Shin wanda ba ɗan gidanku ba shi zai fito ya yi wa mutane bayanin yacce gidanku yake, ko kuma ɗan gidanku shi zai yi wa duniya bayanin yacce gidanku yake a yadda? Magana fa ta gaskiya kenan. Wannan magana babu ita yacce za a yi su wa'annan mutane littafi ba na gidansu ba, ba su je sun zauna wajen malaman wannan ahalin littafin sun karantar da su ba, kuma su zo su ce wai za su yi wa duniya bayanin ilimin da yake cikin gidan da ba na gidansu ba, kuma a yadda. In dai gaskiya ake bi, wannan ita ce gaskiya. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.